هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni a cikin Alkur'ani mu yi adalci, inna Allah ya amuru bil adli, Allah yana umarni a yi adalci, wal ihsan, a kyautata. To me ake nufi da adalci? Shine abin da fahimtar ka ta nuna maka, abin da fahimtar ka ta nuna maka adalci, wannan Allah yake nufi. Saboda kalma ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da ita sanin yadda mutane suke mu'amala da ita. Adalci, kyautatawa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Tunda Allah ya yi umarni a yi adalci, kuma gashi ya ce wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha fanadaba ila al-fadli. Kaga Allah ya mana, ya kwadaitar da mu in ma za mu mayar da gaisuwa, mu mayar da gaisuwa mafi kyau. Wa aujabal adla, ya wajabta mana yin adalci, shine tsayawa daidai yanda aka yi mana. Fahayyu bi ahsana minha, wannan shine abin da ake cewa annudbu. An kwadaitar da mu murama sallama da wacce tafi wanda aka yi mana. Awrudduha, wannan kuma shine wajibi, ko mu mayar da ainihin sallama da aka yi mana. Wala yunafi hadha shay'an min ahadith babi bi wajhin ma. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce saboda haka adalci shine ka mayar wa kafiri sallamar da ya maka. Idan ya ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salam. Ai fata za ka yi ma, tunda har kaga yana sallama akwai alamar yana sha'awar addininka, sai ka daɗa fatan Allah ya ƙara wannan sha'awa a zuciyarsa. Idan kaga kare yana sunsuna takalmi, ba mamaki zai ɗauka. Wanda ke ma sha'awa, yake sha'awar addininka har yake maka sallama, haka kenan ana masa fata ba mamaki gaba addinin gaba ɗaya sha'awarsa ya shiga zuciyarsa ya zo ya karɓi addinin. Sau don haka adalci ya kamata a masa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Kuma duk hadisan manzon Allah inda zaka haɗa su, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai na Annabi, babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana haka, babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Saboda maganar Annabi ba ta warware maganar Allah, sai dai ta fassara. Allah subhanahu wa ta'ala bai hana ba, manzon Allah bai hana ba, in ji bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Yana cewa wa ashara ilaihi fi hadisi Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara ga wannan adalcin a hadisin Aisha. Aisha tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Istizan, babu kaifar raddu ala ahadi zimmati bis salami, da kuma Sahihu Muslim, Kitabus Salami, babu nahyi an ibtida'i ahli kitabi bis salami wa kaifa yuraddu alaihim. Aisha na tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa suka yi wa manzon Allah irin wannan sallama, suka ce assamu alaikum, mutuwa ta tabbata a kanku. Suka ɓoye kalmar lamun ɗin, assamu, don bambancin da ke tsakani shine lamun. Assalamu, assamu. In ka ce assamu mutuwa, assalamu amincin Allah. To sai su ɓoye lamun ɗin, sai su fitar, sai ka ji kamar an ce assalamu, alhali assamu alaikum ne. Suka ce assamu alaikum, sai manzo Allah ya ce wa alaikum. Aisha ta ce tsinuwar Allah ta tabbata a kanku da mutuwar ta tabbata a kanku da fushin Allah. Manzo Allah ya ce a Aisha, ai a hankali. Ta ce ala taraina, ba ka jin abin da suka faɗa, suna cewa mutuwa ta tabbata a kanka ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce ala taraina ni qultu, ni biki ji amsar da na ba su ba. Sun ce mutuwa ta tabbata a kanmu, sai na ce wa alaikum, da ku. Tsakanin mu da su wa za a amshi addu'ansa? Namu za a karɓa. Kaga babu tsanantawa. Abinda manzon Allah ya faɗa, ya ce wa alaikum, da ku. Kaga manzon Allah bai tsananta ba, yayi aiki da abinda Allah ke cewa Wa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha, ya mayar da gaisuwa mafi kyau wanda suka yi, domin duk wanda ya ma kan kara sai kai mai na ice ko auru duha. To nan manzon Allah bai masa, bai tsananta ba, ya ce wa alaikum, ce lamma qalu assalamu alaikum. Bayan manzon Allah ya faɗa, ya koma masallaci yake ce masa habbai, idza sallama alaikum Ahlul kitabi faqulu wa alaikum. Idan Ahlul kitabi suka yi muku irin wannan sallama, wato sallamar da suka yi wa annabi ba sallama ce cikakkiya ba, ba assalamu alaikum ba ne, sun ce assamu alaikum. Shi yasa manzon Allah ya ce idan sun muku irin wannan sai kuma ku ce wa alaikum. Kaga sai ku tsaya akai. Shine Ibn Qayyim yake cewa a nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar musu da irin sallamar da suka yi. Wal i'tibaru wa in kana li umumi al-lafzi fa inna ma yu'tabaru umumuhu fi nadhir al-mazkur la fi ma yukhalifuhu. Domin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akai shine irin sallamar da Yahudu suke wa musulmai, suna wa musulmai sallama ne da assamu alaikum, sai manzon Allah ya ce ku ce wa alaikum. Manzon Allah bai magana akan inda Bayahude ya ce assalamu alaikum ba, ba akan wannan manzon Allah ya wannan hukuncin ba. Manzon Allah ya yi hukunci ne akan idan Bayahude ya ce maka assamu alaikum. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa don haka kayi la'akari da cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa kafirai kashi biyu a cikin Alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da waɗannan kafirai, waɗancan da suke zuwa ga annabi su ce mar assamu alaikum, manzon Allah ya ce ku ce musu wa alaikum. Kamar misali yanda Allah ya ba da labari a suratul Mujadala, alam tara ila allazina nuhu anin najwa.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Alam tara ila allazina nuhu anin najwa thumma ya'uduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ismi wal udwan wa ma'siyati rasul. Waɗannan Yahudawa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su kenan a garin Madina, inda duk suka yi mitin, mitin ne suke yi saboda cutar da musulmai. Saboda haka an hana su yin mitin inda zai zama zai ba da, wato zai ba da fargaba ga musulmi. Amma duk da haka ba su bar irin wannan mitin din ba. In sun taho ga manzon Allah, gaisuwarsu ba irin wacce Allah ya shar'anta ba ne. Wa idza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, suna maka gaisuwa sabanin wacce Allah ya maka. Domin Allah subhanahu wa ta'ala gaisuwan da ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce gaisuwa mai albarka, assalamu alaikum. Amma idan sun taho ba irin wannan gaisuwa suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za su ce assamu alaikum, mutuwa ta tabbata a kanku. Wa yaquluna fi anfusihim, sai suna faɗa a cikin rayukansu, inda annabin gaskiya ne ai da an kama mu da azaba, laula yu'azzibuna Allahu bima naqul. Me yasa Allah bai mana azaba ba? Saboda abin da muka faɗa, kalmar da muka faɗa muka murɗa ba su ji ba. Inda Allah gaskiya ne ai shi ya san abin da muka faɗa, da ya gaya wa Muhammadu. Shine sai Allah ya saukar da ayan ko ya fallashe su, yana cewa hasbuhum jahannamu, wutar jahannama ita ce mai isassu, yaslaunaha fa bi'sal masir, za a kona su da ita, makoma ta yi muni. Allah ya kare mu. Anan fa idza zal hada sababu, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce dalilin da yasa kenan manzon Allah ya fito ga sahabbai yana cewa idan Yahudawa sun muku sallama ku ce wa alaikum. To wannan sababi ya riga ya kau, yanzu a Madina babu ma ba Yahudan. Wa qala kitabi, misali sai ba Yahude ka hadu da shi sai ya ce maka salamun alaikum wa rahmatullah. Fal adlu fi tahiyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce adalci wanda ya kamata kamar shine yaktadi an yuradda alaihi nadhira salamihi.
A mayar masa daidai sallamar da yayi, wannan shine an masa adalci. Saboda shi wancan kafiri wanda ake magana a kansa, zamaninsa ya riga ya wuce, kuma annabi ya yi bayanin dalili, ya yi bayanin dalili. Saboda haka shi wannan tunda ya maka sallama daidai, adalci gare shi shine ka mayar masa sallama yanda ya maka. Shine Ibn al-Usaymin a littafin fatawarsa, mujallar na 3, shafi na 36, ya ce wa idza madda yadahu ilayka lil musafaha, idan ma kafirin ya miƙo maka hannu saboda ku gaisa, famud yadaka ilaihi, sai ka miƙa mar hannu ku gaisa. Wannan shine adalci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni. Wa illa, abinda kawai shari'a ta hana, fala tabda'ahu, kar kai ka fara miƙa wa kafiri hannu, amma shi in ya baka hannu ka bashi hannu. Wannan shine adalcin da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a kai. Kuma wannan fahimta ba wai ta tsaya ne kan Ibn al-Usaymin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ba. Babu shakka fahimtar Abdullahi bin Abbas ce, sahabin Annabi Muhammad. Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ake cewa ya fi kowane sahabi fahimta na ma'anar Alkur'ani. Abdullahi bin Abbas yana cewa ruddu salama ala man kana yahudiyan aw nasraniyan aw majusiyan. Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad, ya ce duk wanda ya maka sallama, ba Yahude ne, Kirista ne, arne ne, in ya maka sallama ka mayar da sallama. Wannan yana cikin Silsilatu Sahiha, mujallar na 2, shafin 324. Abdullahi bin Abbas ya ce zalika bi anna Allah ya saboda Allah yake cewa wa iza huyyitum bi tahiyyatin, idan an gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, sai ku yi gaisuwa da wacce tafi wannan kyau, aw rudduha, ko ku mayar da wannan gaisuwan. Kuma isnadin wannan hadisin, labarin Abdullahi bin Abbas din, isnadin hadisin yana da inganci. Saboda haka an samu daga bakin sahabin Annabi Muhammad, sahabin manzon Allah, ya ce idan kafiri ya maka sallama ingantacciya, shi yasa Ibn al-Usaymi ne yake cewa idan lafazin ka tabbatar ya yi ta daidai, sallama ya yi, to ka mayar masa da wannan sallama. Akwai ma labarin da Sa'id ibn Jubair ya bayar game da Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yana ce ma almajiransa, law qala li fir'aunu, da a ce Allah zai haɗa ni da Fir'auna a yanzu, barakallahu fika, sai Fir'auna ya ce Allah ya maka albarka, laƙultu, ni ko da na ce wa fika, kai ma Allah ya maka albarka, in ji Abdullahi bin Abbas. Wa fir'aunu kad mata, Fir'auna da ya riga ya mutu. In ana maganan babban kafiri, kaga dole a sa Fir'auna. To Fir'auna da zai ce maka Allah ya maka albarka, ai ya kamata kai mar adalci ko? Adalci shine ka mayar masa da wannan addu'a daidai wacce yayi. Iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha. Wannan maganar tana littafin al-Imam al-Bukhari, al-Adab al-Mufrad, al-Adab al-Mufrad, hadisin 113. Shi ma isnadin sa yana da inganci. Bare Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kasa mana waɗannan kafirai kashi biyu a Suratul Mumtahina, yana cewa la yanhakumullahu anil ladzina
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini, Allah bai hana ku zaman lafiya da waɗanda ba su yaƙe ku ba, ba su yaƙe ku yaƙi na addini ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga gidajenku ba, an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana ku yi musu adalci ba, Allah bai hana ku kyautata musu ba. Ke kyautata wa musulmi ya kyautata ma kafiri. Allah da kansa ya ce yana son mai wannan hali. Allah yana son masu adalci, yana son masu kyautatawa. Adalci in ka tashi yinsa ba ka yinsa ga musulmai kawai, za ka yi shi ga kafiri, ka yi shi ga musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala yana son mai wannan hali, wato wanda yake kyautatawa ga abokan hulɗansa, in ma musulmai in ma kafirai. Yana son waɗanda ke adalci a zamantakewarsu na kullum.
Inna ma yanhakumullahu.
إنما ينهيكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala a littafin Silsilatu Sahiha a mujallar nabi shafin 324 yake kafa hujja da waɗannan ayoyi guda biyu, bayan ya kawo bayanin Abdullahi bin Abbas akan idan kafiri ya maka sallama daidai ka amsa, daidai da bayanin Ibn al-Usaimin, daidai da bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ya kawo ayoyin nan guda biyu da suke Suratul Mumtahina. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa kafirai kashi biyu, ya mana bayani cewa bai hana mu zaman lafiya da kyautatawa da adalci ga kafirai waɗanda babu adawa tsakaninmu da su ba. Inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Waɗanda kawai Allah ya hana a jibince su, a yi abota da su, a yi soyayya da su, su ne waɗanda ya zamanto akwai adawa tsakaninsu da musulmai. Sai Albani yake cewa fa hazihil ayatu sarihatun bil amri bil ihsan ila al kufar. Wannan aya ta fito a fili tana umarninmu mu kyautata ma kafirai almuwatinin, waɗanda muke zama da su a ƙasa guda, alladhina yusalimuna almu'minin, waɗanda suke zaman lafiya da masu imani, wala yu'zunahum, ba sa cutar da musulmai, wal adlu ma'ahum, yin adalci ga waɗannan kafirai, wa mimma la raiba fihi anna ahadahum, yana daga nau'in adalci idan ɗaya daga cikin su idan sallama qa'ilan bi saraha, ka haɗu da kafiri ƙarara ya ce maka assalamu alaikum, to adalci da za ka yi mar radadnahu alaihi biktibabin. Idan ka ce wa alaika, baka ce wa alaikum salamu ba, babu shakka baka yi mai adalci ba. Laisa min al-adli fi shay'in bal hal bir li'annana fi hadhihi al-hala nusawwi bainahu wa bain man qad yaqulu minhum assalamu alaikum wa hadha zulmun zahirun. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa kafiran kashi biyu. Waɗancan kafirai da muke adawa da su, al'amarinsu a bayyane yake. Shi wannan ya ce maka assalamu alaikum, sai ka ɗauke shi daidai da waɗancan kafirai waɗanda suke adawa da musulmai, waɗanda suke muguwar addu'a akan musulmai. Ya ce wa hadha zulmun zahirun, in baka amsa masa ba kamar ma ka zalunce shi ne, saboda ya maka fatan alkhairi, kai kuma ka yi masa fatan tsiya. Allah ya sa mun gane. Don haka a nan babu shakka tunda Allah subhanahu wa ta'ala bai ce idan musulmi ya gaishe ku ba, iza huyyitum bi tahiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan an gaishe ku da wani gaisuwa, sai ku mayar da wannan gaisuwa, ku yi gaisuwar da tafi wanda aka yi muku. Kaga yana nuna cewa ko da ba musulmi ba ne ya maka gaisuwa, ya kamata ka mayar masa da gaisuwa mafi daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine sallama. Amma babu shakka akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, yana Sahihu Muslim, kitabu salam, babu nahyi an ibtida'i ahli alkitabi bisalam wa kaifa yuraddu alaihim, da Sunan Tirmizi, kitabu sayr, babu ma ja'a fi taslimi ala ahli alkitab, yana Musnadul Imami Ahmad, hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tabda'ul Yahuda walan nasara bisalam, kar ku fara ma Yahudu da Nasara yin sallama. Don haka ba kyau ka fara yin sallama ga kafiri, babu kyau ka fara yin sallama ga kafiri. Wannan ittifakan ana magana ne akan idan kafirin ya maka sallama wajen amsar ka, amma kai ka fara yin sallama ga kafiri, wannan haramun ne. Kana haɗuwa da kafiri, assalamu alaikum, kuskure ne. Kana haɗuwa da kafiri ka miƙa mar hannu, la, ka jira in ya maka sai ka amsa, in ya miƙa hannu sai ka karɓa, in bai miƙa ba kar ka bashi. Wannan shine abin da sunnar Manzon Allah ta nuna mana. Mas'ala ta huɗu, wannan aya har yanzu ta dunkula bayani. Daga cikin bayanai da ta dunkula, yadkhulu fiha kullu tahiyya sawa'un kanat tahiyya bi salam aw ghairihi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan an muku gaisuwa, to ku mayar da gaisuwan da tafi wannan kyau. Tunda an ce gaisuwa, ya nuna cewa kenan idan mutum ya maka gaisuwa, ko da ba sallama ba ce, ya kamata ka mayar masa da amsa. Amsar da za ka mayar masa, ka yi masa gaisuwan da tafi daraja, ita ce sallama. Don haka ba laifi ba ne saboda ka yi gaisuwa wani lafazi na daban saɓanin lafazin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana a cikin Alƙur'ani. Bai kamata musulmi ya yi amfani da wata sallama, kalmar gaisuwa saɓanin sallama ba, amma kuma ba laifi ba ne a halin larura, kamar misali kalmomi na gaisuwa irin na al'ada, don an samu mutum yana mu'amala da shi saɓanin sallama, wannan ba laifi ba ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza huyyitum bi tahiyya. Kaga kamar yana mana ishara ne da cewa za a iya samun mu'amala da wasu kalmomi na gaisuwa a tsakaninmu saɓanin ma wanda ya shar'anta mana. In ka duba Zadul Ma'ad, littafin Ibn Qayyim Jauziya, a mujallar nabi shafin 424, fi ibtida'il kufar bitahiyya, game da cewa kana haɗuwa da kafiri ka fara yi masa gaisuwa, Ibn al-Qayyim ya ce wa qala ta'ifatun yajuzu al-ibtida'u li maslahatin rajiha min hajatin takunu ilayhi. Na'am, a bisa ka'ida bai kamata musulmi ya fara yin gaisuwa ga kafiri ba. Kowace kalma ta gaisuwa sai dai shi ya fara yi, domin al-islamu ya'alu wala yu'la alaihi. Musulunci da'iman sama yake, ba a zuwa sama da shi. Shi yasa aka ce kar ka fara bashi hannu, amma in ya baka sai ka amsa. Kar ka yi mai sallama, wannan sallama gaba ɗaya dama ba tashi bace, ta musulmai ce. Amma in ya maka sallaman, tunda ya san darajanta, sai ka mayar masa amsa da sallaman da ya maka. To amma duk da haka malamai sun samu saɓani, shin kana iya yi makafirin gaisuwa, ka fara yi mar gaisuwa? Shi da Ibn Qayyim Jauziya yake cewa lallai akwai malaman da suke ganin babu laifi dan ka fara gabatar da gaisuwa ga wani wanda ba musulmi ba, li maslahatin rajiha, saboda wata maslaha mai rinjaye, min hajati taqulu lahu indahu, ya kasance kana da buƙata wajen wannan kafirin, kaga dole ka fara gaisuwa gare shi, ko ka jira sai ya gaida kai sannan ka ce ina da buƙata wurinka? Ai kaga ba zai biya maka ba. Idan kana da buƙata wajensa, to sai ka fara gaida shi. Kuma gaisuwan nan ko da sallama ce kai mar, akwai malaman da suke ganin ba laifi ba ne, tun da larura ta sa za a yi, wato an rabe ne da sallama saboda a cimma buƙatar da ake nema. Aw khawfin min azahu, koko kana tsoron wannan kafiri zai iya cutar da kai saboda babban mutum ne, saboda babban mutum ne. Don haka kana zuwa sai ka ce good morning, ka ce mai good morning, kaga ka fara gaida shi, ko kuma kai masa sallaman kansa. Aw li qarabatin bainahuma, koko saboda akwai dangantaka tsakaninka da wannan mutumi kuma ba musulmi ba ne. Aw li sababin yaqtabi zalika, koko dan wani dalili dai wanda ya zama larura gare ka sai ka fara gaida shi. Dan uwanka ne, misali a ce babanka ne ba musulmi ba, kaga yaro ya kamata ya gaida baba, ko ya kamata kenan ka fara gaisuwa ga mahaifinka. Ko kuwa dan uwanka ne amma yana sama da kai, ko ma'aikata guda kuka hada, wannan mutumin babba yana gaba da kai, kaga ya kamata ka fara yin gaisuwa gare shi. Rashin fara gaisuwa gare shi yana iya jawo lahani ma'aikin da kake a ƙarƙashinsa. Don haka kenan akwai larura. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce yurwa zalika an Ibrahim an-Nakhai. Akwai daga cikin tabi'ai waɗanda aka ba da labari, kamar misali Ibrahim an-Nakhai da Alqama da al-Imam al-Auza'i, waɗanda suke ganin babu laifi ko da sallama ce ka fara yi wa wani wanda ke ba musulmi ba a hali na larura, tunda in an ce larura akwai uzuri da take tare da kai. In sallamta fakat sallama salihuna. Shine al-Imam al-Auza'i yake cewa idan ka ji wani yana maganar akan babu laifi a fara yin gaisuwa ga kafiri, duk da cewa manzon Allah ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabda'ul Yahuda wala nasara bisalam, kar ku fara yin sallama ga Yahudu da Nasara, manzon Allah ya hana. To amma in ka ji wani malami ya ce babu laifi a yi sallaman ga kafiri, al-Imam al-Auza'i ya ce to akwai waɗanda ke da wannan fahimta cikin magabata. Wa in tarakta, in ka ce kar a yi, faqad taraka salihuna, na farko sun bari.
Don haka kenan an samu fahimta kashi biyu game da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bin Baz a littafin fatawarsa Majmu'u Fatawa wa Rasail, yana kismu salis, yana shafi na 1042, yana cewa sabata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babu shakka hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Annabi ya ce la tabda'ul Yahuda walan nasara bis salam, kar ku fara gabatar da sallama ga Yahudu da Nasara. Tunda manzon Allah ya faɗa, hadisi ya inganta, yana Sahihu Muslim, Sunan Tirmizi, Musnadul Imami Ahmad. Tunda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kar a fara yin sallama ga kafiri, fala yubda'ul kafiru bis salami mutlaqan. Bai kamata musulmi yayi gabatar da sallama ma kafiri ba, bai kamata ba, tunda hadisi ya tabbata daga bakin manzon Allah. Wa mata bada'a huwa, amma fa idan kafirin ya maka sallama, wa mata bada'a huwa, ya'ani al-kafiru bisalam, wajaba raddu alaihi. Idan kafirin ne ya ce maka assalamu alaikum, da wajibi ne ka mayar masa, wajibi ne ka mayar masa, saboda wannan wajibcin Allah bai saka shi a kanmu saboda musulmi ya mana sallama ba. Wala mani amin an yuqala lahu ba'da zalika. Misali, yana iya maka sallama wajen mayarwa, ko dai ka maida masa ita wannan sallama ɗin wanda shine mafi dacewa, ko kuwa kai kuma sai ka ce masa good morning. Ya maka sallama ka ce good morning, ai babu laifi ko ka dai mayar, amma ba ka yi abin da Allah ya ce a yi ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa hayyu bi ahsana minha, ka mayar da sallamar da tafi kyau. Don haka ya kamata a ce ka kawo sallama mafi kyau kamar, sannan ka dawo da kuma kalmomi na gaisuwa na al'ada wanda aka sani. Dalilin haka saboda malamai sun ce tilas ne a samu sassauci ta wajen mu'amala tsakanin musulmi da kafiri. Tilas ne a samu sassauci ta wajen mu'amala a tsakanin musulmi da kafiri. In ba a samu wannan sassaucin ba, babu yanda za a yi kafiri ya yi sha'awar addinin musulunci. Don haka idan ya zama ba za ka yi sallama ga kafiri ba, sannan gaisuwar ma da ake tsakanin mutum da mutum ba ka yi mar, to babu shakka za a samu rashin fahimta, za a samu rashin fahimta a tsakaninku, wanda wannan yana iya daɗa saka kyamar addini a zuciyar wannan kafiri. Shi ko Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikma.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Bin Baz yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwadaitar mana kyautata zama da waɗannan kafirai saboda saka sha'awar addini a zukatansu. Matukar babu kyakkyawar mu'amala, bayan da za a yi wani ya sha'awar addininka. Dole ne ka nuna halin ƙwarai, saboda wasu suna auna addinin mutum ne ta irin halinsa. Akasari 'yan adam sukan auna halayyar mutum ta gane wato ingancin addinin da yake riko da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a suratul Nahl aya ta 125, ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar Allah mahaliccinka, bil hikima, kiran nan ta hikima. Hikima, mu'amala tana zama hikima. Wato hikima ita ce duk wani salo na jan ra'ayi, shi ake ce ma hikima, ko da ba a yi amfani da kalma an yi wa'azi ba. Shi yasa bayan hikima Allah ya ce wal mau'izatil hasana. Kaga kenan a samu salo na jan ra'ayi tsakaninku da kafirai. Kuma ko da jayayya ce za a yi, Allah madaukake ce wa jadilhum billati hiya ahsan, jayayyan da za ku yi a samu kyakkyawan jayayya. Mujadala idan ta auku tsakanin musulmi da kafiri, to a samu wannan mujadala din tana da kyau. Kenan kai musulmi a ko da yaushe ka zama kana gefe wanda yake akwai alamar kyawun mu'amala. Sannan Allah madaukake yana faɗa wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Bin Baz ya kafa hujja da wannan aya ta Suratul Ankabut, aya ta 46. Wannan ayan ma Allah subhanahu wa ta'ala yana hana mu jayayya da Ahlul kitabi, kamar yadda ya hana mu a Suratul Nahli, wajadilhum billati hiya ahsan, Suratul Nahli. A Suratul Ankabut, wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Kada ku yi jayayya da Ahlul kitabi sai dai jayayya mafi kyau. An ce ahsan, allati hiya ahsan, mafi kyau, jayayyar da za ta zama ƙarshenta alkhairi ne ga musulmi. Jayayya akai, amma ƙarshen jayayyan zai haifar da alkhairi ga musulmi. Shi yasa in ka dubi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi jayayya da Ahlul kitabi, amma ƙarshen jayayyan alkhairi yake samarwa musulunci. An yi yaƙi tsakanin manzon Allah da Yahudawa, ana gama yaƙi, manzon Allah ya auri ɗaya daga cikin matansa, wanda ita wannan mata Safiya da can ba Yahudiya ce, an kashe babanta, an kashe mijinta, an kashe yayunta, amma saboda kyakkyawan mu'amala na musulmai tare da Annabi Muhammad, wallahi take sha'awar zama da manzon Allah, ba ta ma tunanin asarar da ta yi, saboda kyawun jayayya da ya auku tsakanin musulmai da kafirai a wancan lokaci. Domin hatta yaƙi ana iya samun adalci da rashin adalci. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi kawo kalmar da za a samu na mu'amala tsakaninmu da kafirai, sai ya ce in ma jayayyan ne mu yi billati hiya ahsan, ba wai alhassanu ba, ahsan, jayayyar da ta zama ita ce mafi kyau, wato jayayyar da za ta haifar da alkhairi ga musulunci. Illal ladzina zalamu minhum, sai dai azzalumai daga cikin su, waɗannan kuma duk wanda ya taɓa musulunci sai a taɓa shi ta yanda ya taɓa musulunci. Amma matuƙar ba wato kafirin adawa yake da musulmai ba, to ya kamata a kyautata zama da shi, domin wannan kyakkyawan zama ita ke sa ya samu jan ra'ayi har ya yi sha'awar shiga addinin musulunci. Don haka yasa Bin Baz yake cewa iza da ati darura bidayatuhum bitahiyya, idan ma larura ta hukunta cewa sai ka fara gaida kafiri, ka an yakuna kitabi ra'isul amali masalan, kamar misali Kirista ya zama shine babban ka a ma'aikata, kaga dole ka fara gaida shi. Wa inda dukhuli alai, in ka shigo wajensa, la budda min muhadasatihi wa tahiyyatihi. Lokacin da ka shigo ofishin babba yana sama da kai, sannan kuma ba musulmi ba ne, kaga kai za ka fara gaida shi, kuma kai ke fara magana da shi a matsayinka na wanda ke ƙasa da shi. Aw kanatil muhadasa walinul kalam min ajli ta'lif qalbihi lil islam, ko kuwa hira ce ke tsakaninka da mutum saboda jan ra'ayinsa ya musulunta, in ma ma'aikata guda ta haɗa ku, ko kuma a'a kana muhawara ne da wani, kana son ka ja ra'ayinsa ya musulunta, don ka fara yi masa gaisuwa ba laifi ba ne. Fala ba'sa bidhalika kama saraha bihi adadun min ulama. Malamai da dama sun faɗa sun ce babu laifi don ka yi gaisuwa, ka fara yin gaisuwa ga wanda ba musulmi ba saboda wata larura. Daga cikin waɗanda suka yi wannan bayani akwai almajirin Shekul Islam da ake kira Ibn Muflih a littafinsa Al'adabu Shar'iyya, mujallar na farko, shafi na 473. Hakanan Shekul Islam ya yi magana yana cewa in khatabahu bi kalamin gairi salami mimma yu'annisuhu bihi fala ba'sa bi zalika. Misali, wani mutum ne yana sama da kai kuma ba musulmi ba ne, gashi manzon Allah ya hana a yi musu sallama, to yaya za ka yi? Kana Shekul Islam ya ce kana iya fara gabatar da wata kalma na gaisuwa ga wannan kafiri. Abinda aka hana shi ne ka gabatar da sallamar gare shi, sai dai idan akwai hali na cutuwa, amma babu laifi don ka fara gabatar da wata kalma ta gaisuwa gare shi. Haka al-Imam Nawawi shi ma ya faɗa a littafinsa na sharhin hadisi, sharhin wannan hadisi wanda al-Imam Muslim ya ruwaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tabda'ul Yahuda walan nasara bis salami, kar ku fara ma Yahudawa da Nasara sallama. In ka dubi sharhin wannan hadisin na al-Imam Muslim, Kitabu Salami, babu nahyi an ibtida'i ahli kitabi bis salam, al-Imam Nawawi yana bayani cewa a halin larura ana iya fara gabatar da gaisuwa ga kafiri, amma dai kada gaisuwan nan ta zama sallama, saboda manzon Allah ya hana.
Idan za a gabatar da sallamar ga kafiri, to ya zamanto an shiga hali na larura, abin da malamai suke kira larura, wanda za a kai ga cutuwa in ba an yi sallama ba. Matsala ta biyar, har yanzu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara dunkule hukunci a ƙarƙashin wannan aya. Allah maɗaukake ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin, idan an gaishe ku da wata gaisuwa, idan an gaishe ku da wata gaisuwa, nan ma an ɓoye wani hukunci. A nan lam yufarriq bainal mar'ati wa gairiha. Allah subhanahu wa ta'ala bai bambanta tsakanin mace da namiji ba, Allah ya ce idan an gaishe ku da wata gaisuwa. To misali sai mace ta ce maka assalamu alaikum, kuma Allah bai ce idan maza sun gaishe ku da wata gaisuwa ba, ba haka Allah ya ce ba. Allah maɗaukaki bai ce idan maza sun gaishe ku da wata gaisuwa ba banda mata. Allah ya ce wa iza huyyitum bi tahiyyatin, idan an gaishe ku da wata gaisuwa sai ku mayar da wannan gaisuwa. A nan an samu nukura, lam yufarriqillah bainal mar'ati wa gairiha. Sai mu koma ga hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda dai ayar Alqur'ani ta ce duk wanda ya maka gaisuwa ka maida mai, ko kenan ba bambanci tsakanin maza da mata. In muka dawo ga tarihin manzon Allah za mu samu amsa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar misali akwai hadisin al-Imam al-Bukhari wanda yake nuna cewa inna sahaba kanu yansarifuna min al-jumu'a fayamurruna ala ajuzin fi tariqihim fayusallimuna alaiha. Sahabbai za su tafi sallar juma'a, an gama suna komawa gidajensu, sun zo wuce tsofi sai su riƙa yi ma waɗannan tsofi sallama. Wannan ya zo cikin Sahihul Bukhari. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi sharhi akan wannan littafin sa na Zadul Ma'ad, yana cewa ashe tun da sahabbai bayan sallar juma'a in za su koma gidaje suna sallama ma mata, wannan ya fito da hukunci a fili, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Wa hadha huwa as-sawab fi mas'alati salami ala nisa'i. Ayi wa mace sallama ya nuna cewa ba laifi ba ne, amma ka'idar ita ce waɗanne mata ne sahabbai suke masallama? Yusallimu alal ajuzi wa zawatil maharimi duna gairihinna. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to tunda sahabbai sallaman da suke suna yi wa mata tsofi ne da kuma mace da ta zama maharamarka kamar gyatumarka, yarka, kanwarka, yarka, wannan don kayi musu sallama babu laifi, ya dace da abin da sahabbai suke a zamanin manzon Allah. Amma matar wani akan titi ka doka mata sallama, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce a'a, wannan babu hujjarsa. To na'am, babu shakka akwai dalili kuma akai, illa dai wannan fahimta ce ta wasu malamai wanda Ibn al-Qayyim Jawziya yana cikin su. Akwai dalili da yake nuna cewa ana iya yi wa mace sallama idan an aminta daga fitina, idan an aminta daga fitina, saboda hadisin Asma'u bintu Yazid wanda yake Sunan Abi Dawud, ta ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam marra alaina Rasulullah, manzon Allah ya zo wucewa gare mu fi niswatin, muna cikin wasu mata, fa sallama alaina, sai manzon Allah ya mana sallama. Manzon Allah ya zo wucewa muna cikin wasu mata sai ya mana sallama. Wannan hadisi yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Ibn Majah. In ka duba Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 2986 da Silsilatu Sahiha, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 823 da kuma Hijabul Mar'atil Muslima shafi na 99. Akwai riwaya ta al-Imam Tirmizi na hadisin Asma'u bintu Yazid. Kaga ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama ga mata, hadisi ya inganta babu shakka. A wata riwayar ma aka ce sai da ya musu ishara ya hada da sallama, saboda abin da aka hana shine ka yi ishara babu sallama, amma in za ka yi ishara ka hada da sallama ya dace da sunnar Manzon Allah. Ya yi musu ishara ya hada da sallama saboda manzon Allah baya kusa da su, in ji al-Imam Nawawi. Mahmulun ala annahu jama'a bayna al-lafzi wal ishara li bu'dihi sallallahu alaihi wasallam an hunna, saboda manzon Allah akwai tazara tsakaninsa da inda matan suke, sai ya ɗaga musu hannu ya musu sallama. Ya tabbata kenan a hadisin manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mace sallama. To tunda ya tabbata, menene fahimtar malamai?
Fahimtar malamai a nan sai ta zama ta kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suke ganin kada a yi wa mace sallama sai dai idan tsohuwa ce, yadda ya dace da al'adar sahabban manzon Allah, ko kuwa ya kasance matan nan suna cikin taro. Idan mace tana cikin taro, don an haɗa mata an musu sallama, kaga babu alamar wani fitina a wurin, tunda dukkansu aka yi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mata gaba ɗaya ne sallama. Amma mace ɗaya wacce ba tsohuwa ba, ba gyatumarka ba, ba matarka ba, ba ƙanwarka ba, ba 'yarka ba. Nan in ka duba Muwatta riwaya ta al-Imam Yahya al-Laisi, Muwatta riwayar al-Imam Yahya al-Laisi, Kitabu Salam, babul amali fi salam, hadisi na 1726, ya ce an tambayi al-Imam Malik: hal yusallamu alal mar'a, ya kamata a yi wa mace sallama? Faƙala, sai ce: ammal mutajallatu, idan dai mace tsohuwa ce, fala akrahu zalika, wannan bana kyamatarsa, babu laifi, saboda dama ai abin da ake gudu ke sha'awar zuciya. Wa amma shabatu, amma budurwa, fala uhibbu zalika. Al-Imam Malik ya ce ni dai bana so. Kaga bai ce haramun ba ne, saboda kalmar haram tana da nauyi. Yace ni dai bana so, saboda me? Magance ƙofar fitina. Domin matuƙar za ka riƙa gaida matar wani, to babu mamaki ka buɗe ƙofa na fitina wanda kuma komai na iya shigowa. Ba al'imamu Malik kaɗai ba ne. In ka duba Al'adabu Shar'iyya, littafin Ibn Muflih, mujallar na farko, shafin 375, ya kawo labarin al'imamu Ahmad bin Hanbal, shi ma an masa tambaya at-taslimu ala nisa. Qala al-imamu Ahmad bin Hanbal ya ce: idza kanat ajuzan fala ba'sa bihi, idan tsohuwa ce babu laifi. Wa qala Salihu ibn al-Imam Ahmad, yaron al-Imam Ahmad ana kiransa Salihu, ya ce: sa'altu abi, na tambayi babana, ayusallamu ala al-mar'a, shin za a yi wa mace sallama? Qala, sai ya ce: ammal kabiratu fala ba'sa, in dai tsohuwa ne babu laifi. Wa amma shabatu, amma budurwa, fala tastantiq, fala tustantiq, ai dama ba a neman ta yi magana, in ji al-Imam Ahmad, domin sallamar ka kamar kana neman ta buɗe baki ta yi magana. Ya'ani la yutlabu minha an tatakallam bi raddi salam, ba a nemi ma ta buɗe baki ba, bare ma in ka mata sallama ta mayar da amsa. A fahimtar al-Imam Ahmad, idan wani ya yi wa mace sallama, wannan matar kuwa ba tsohuwa ba ce, dan ta yi shiru ba ta yi laifi ba, saboda dama ba a nemi ta amsa sallama na irin wannan mutumin ba. Kaga an samu fahimtar al-Imam Malik, al-Imam Ahmad bin Hanbal. In ka duba littafin Al-Azkar na al-Imam Nawawi, al-Imam Nawawi yana cewa: qala ashabuna, mazhabar mu ta al-Imam Shafi'i, almar'a ma almar'a kan rajuli ma'ar rajuli, in tsakanin mata ne su ya su, ya kamata a samu sallama kamar yadda ake samu tsakanin maza da maza. Wa ammal mar'atu ma'ar rajuli, amma mace tsakanin mace da namiji, fa in kanat mar'a zawjatahu, in matarsa ce, aw jariyatahu, ko kuwa baiwarsa ce, aw muharraman min maharimihi, ko kuwa tana daga cikin maharimansa, kamar misali yarsa, kanwarsa, fahiya ma'ahu rajuli, wannan babu laifi, tsakaninta da shi kamar tsakanin namiji ne da namiji, kana iya mata sallama, kana ma iya musafaha da ita, wannan shari'a bata hana ba. Wa yustahabbu li kulli wahidin minhuma ibtida al-akhar bis salam, ya kamata tsakanin kai da matarka ko mahaifiyarka ko kanwarka ko yarka ya zama ana samun rige-rige wajen fara sallama, saboda shari'a ta kwadaitar a samu sallama tsakaninku. Amma idan wata mace ce fa, al-Imam Nawawi ya ce: wa in kanat ajnabiyya, fa in kanat jamila yukhafu al-iftitanu biha, idan kyakkyawar mace ce wacce ana tsoron za a samu fitina a dalilin ta, lam yusallimu ar-rijalu alaiha, bai kamata maza su yi mata sallama ba. Wato wannan hukunci ne waɗanda malamai suka gina saboda la'akari da irin abin da zai haifar, la'akari da irin abin da gaisuwan za ta haifar. Wannan dalili yasa wasu malamai suke cewa bai kamata maza su yi sallama ga mata ba, sai dai mace ta yi sallama ga maza, wannan babu laifi. Mace tana iya sallama ga maza, amma maza fa kada su yi sallama ga mata, sai dai idan waɗannan mata suna daga cikin matan da shari'a ta halatta mu'amala da su da cuɗanya da su.
Daga cikin masu wannan fahimta akwai Mubarak bin Fudala, wanda ya ba da labarin Alhassan Basari ana masa tambaya game da mace ta fara sallama ga maza, sai ya ce lam yakunir rijalu yusallimuna ala nisa'i, ba maza ne suke fara sallama ga mata ba, walakin nan nisa'a hunna yusallimna ala rijal, sai dai matan su ne suke yin sallama ga maza. Kuma wannan shine mafi dacewa, domin me? Ita mace tana iya shiga hali na larura, saboda haka ya kamata ta yi sallama ga namiji saboda neman taimakonsa. Mata suna da kunya wajen gabatar da sallama ga maza, amma kai idan ya zama za ka yi sallama gare ta, to dalilinsa gaskiya ba shi da yawa. Ita tana iya sallama gare ka saboda tana cikin wata damuwa, amma kai sallamar da za ka yi da ita uzurinsa ba shi da yawa. Wannan dalili ya sa Alhassan Albasari yake cewa mutanen da ba maza ke yin sallama ga mata ba, matan ke yin sallama ga maza. Ka duba bayanin Albani da ya yi a cikin Sahihul Adab Mufrad, sharhin hadisi na 399. Albani yana cewa sabata salamuhu sallallahu alaihi wasallam ala nisa, babu shakka ya tabbata annabi ya yi wa mata sallama, kamar yadda ya zo a hadisin Asma'u bintu Yazid, ya zo a hadisin Ummu Hani, wa hiya laysat min maharimihi. Ummu Hani ba ta cikin muharraman annabi, saboda ita yar Sayyiduna Ali ce. Yar Sayyiduna Ali, annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya aurenta, wato yar baffa ce ga Annabi Muhammad, Ummu Hani. Tunda yar babban manzon Allah ne, manzon Allah yana iya auren yar babbansa, wannan ba a haramta masa ba, amma an samu sallama tsakanin shi da ita, inji Albani. Kaga kenan an samu sallama a hadisin Asma'u bintu Yazid, hadisin Ummu Hani, sun tabbatar da lallai manzon Allah ya yi sallama ga mata. Abinda shari'a take magana shine asalin, an samu asali sallama tsakanin maza da mata, wannan ya nuna cewa halal ne. Wa ba'daha tamna'u mutlaqan, amma sai aka samu wasu malamai suna hanawa gaba ɗaya. Wa ba'daha tujizu alal ajuz duna shaba, wasu malamai suna cewa na'am, ana iya sallama ga mata tsofi banda yan mata waɗanda ke cikin ƙuruciya. Wa ba'dhum yufarriq tafriqan akhar fayamna'u taslim ar-rijal ala nisa mutlaqan wa yujizu lahunna as-salam alaihim mutlaqan. Sannan an samu malamai waɗanda suke ganin bai kamata maza su riƙa yin sallama ga mata ba, sai dai matan su yi sallama ga maza. Kamar misali Al-Hasan al-Basri daga cikin tabi'ai, bayan ya tattaro wannan hujjoji sai ce wallazi ya tabayyanu li, abin da ya bayyana gare ni, albaqa'u alal asli, shine tabbata akan asali abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Abinda manzon Allah ya aikata shine yayi sallama ga mata, mata sun mar sallama. Don haka Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, wa iza huyyitum bi tahiyyatin, idan an muku gaisuwa ku mayar da wannan gaisuwa. Allah bai ce idan maza sun muku gaisuwa ba. Kaga an dawo asali kenan. Asali manzon Allah ya yi sallama ga mata, mata sun mar. Asali Allah bai bambanta sallama tsakanin maza da mata ba. Saboda haka asali idan mace ta yi maka sallama ya kamata ka amsa mata wannan sallama. Wannan shine sunnar Manzon Allah. Allah sa mun gane. Idan aka dawo, menene kuma bayani game da fatawar al-Imamu Malik, fatawar al-Imamu Ahmad da suke cewa bai kamata a samu sallama da mace ba sai dai idan kawai tsohuwa ce? Waɗannan malamai sun ba da wannan fatawa ne bisa la'akari da irin abin da gaisuwan zai haifar, saboda ita gaisuwa tana da fuskoki da yawa. Gaisuwa tana da fuskoki da yawa. Mutumin ƙwarai yana gaisuwa, mutumin banza ma yana yin ta. Saboda haka Al'imamu Malik saddu zari'a, maganin bari shine ba a fara ba, ya ce to kada ma ka yi sallama ga mace, kar a samu sallama tsakaninku. Amma in ka koma ga almajiri daga cikin manyan malamai da aka yi na mazhabar al'imamu Malik, shine Ibnu Abdulbarri. Ibnu Abdulbarri a littafin Al-Istizkar Aljami'u li mazahibi fuqaha'il amsar yana cewa wa qad jaa anin nabiyyi annahu sallama ala nisa'i. Ibnu Abdulbarri babban malami ne a mazhabar Malikiya, ya ce labari ya tabbata annabi yayi sallama ga mata. Tunda abu ya tabbata manzon Allah yayi sallama ga mata, wa fihi uswatul hasana, idan ana neman kyakkyawan abin koyi yana gawa Yana ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka magana ta ƙare, sallamar tsakanin maza da mata ba haram ba ne, amma ka guji yinsa matuƙar akwai alamar shakka shine mafi dacewa, la'akari da fahimtar waɗannan manyan malamai waɗanda aka yi a tarihi. Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama. Kamar yadda in ka duba littafin Sheikh Salihul Fauzan da ake kira Al-Muntaka, littafin da ya rubuta na amsa tambayoyi, a mujalladi na 5 shafin 379 yana cewa la ba'sa bi raddir rajuli salama alal mar'a fil hatif wa ghairihi. A mace ta bugo waya ka amsa, wannan ba laifi ba ne, ko ta yi maka sallama ka ce wa alaikumus salam. Ayar Alqur'ani bata hana ba, hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai hana ba. Zahiri ma asali wajibi ne idan mace ta maka sallama ka mayar mata da wannan sallama. Wannan shine abin da zahiri nassin aya ta Alqur'ani abin da ya hukunta mana, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin, idan an gaishe ku da wani gaisuwa, an gaishe ku. Allah bai ce idan maza sun gaishe ku ba. Allah subhanahu wata'ala ya san akwai maza da mata a cikin mu, amma duk da haka ya ce wa idza huyyitum, idan an gaishe ku da wata gaisuwa sai ku mayar da wacce tafi kyau. Kaga ya nuna kenan hatta tsakanin maza da mata idan aka samu sallama to ya kamata kai ma ka mayar da wannan sallama. Idan aka yi ma sallama kai ma ka mayar da wannan sallama. Wanda shine abin da ya kamata, saboda dacewa da umarnin Allah da yake cikin Alkur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.